إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كلام الله, وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, وكل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا سافية تا أصبر 26 ga watan Jumadal Akhir, hijira 1443, wanda ya zo 29 ga watan 1 2022, a cikin wannan jiha ta Legas, a wannan yanki na Agege, a ƙofar gidan Alaramma, dattijo babanmu Malam Garba, ko Alaramma ko Gwani ko Gangaran. Mun haɗu domin yin wa'azi da kuma ɗaurin aure da za a yi. Allah ya sa wannan aure albarka, Allah ya sa mazan nagari ne, matan nagari ne, Allah ya bayar da jikoki da zuriya mai albarka. Duk wanda suke da aure, Allah ya zaunar da su da mazansu lafiya. Wanda suke da aure suke da matsala, Allah ya kawo sauƙi a cikin matsalar. Wanda ko ba su da auren, Allah ya ba su maza na ƙwarai. Masu ‘ya'ya, Allah ya shirya musu da su. Wanda ba su da su, Allah ya ba su nagari. Wanda suke da kangararrun ‘ya'ya, Allah ya sa musu shirya. Masu larura, masu ciwo, masu damuwa, duka Allah ya ɗauke musu. Mun yi tawassali da sunayen Allah da siffofinsa. Maudu'in laccanmu shine almar'atu saliha. Wace ce mace ta ƙwarai? Wace ce mace ta gari? Sai ku saurara, tunda kuna da abin ɗauka, kuna da abin rubutu. Idan kin koma gida, sai ki review na cewa a cikin siffofin da aka faɗa ko halaye ko ɗabi'u na mace ta ƙwarai, wanne kike da shi, wanne ne baki da shi? Wanda kike da shi, sai ki wa Allah godiya. Wanda baki da shi, sai ki roki Allah ya kawo miki sauƙi yadda zaki kwaikwayi wannan sifa da wannan hali. Samun mace ta gari hanya biyu ne. Na farko, tawfiq min Allah. Allah ta'ala shi ke ba mutum dama ya zama na ƙwarai, shi yake ba mutum dama ya zama nagari. Idan Allah bai ƙaddara kai nagari ba ne, ko da ka yi maƙota da mutanen kirki, ba za ka amfana ba. Akwai misalai guda shida da Alƙur'ani ya kawo mana dangane ga wannan. Sai na kawo su, sai ba Alaramma ya karanto mana ayoyin. Na farko dai akwai Annabi Lut, annabin Allah ne, amma matarsa ita kuma halakakkiya ce. Akwai Annabi Nuhu alaihi salam, annabin Allah ne, amma matarsa halakakkiya ce. Akwai kuma Fir'auna, shi halakakke ne, amma matarsa Asiya bintu Muzahim ita kuma saliha ce. Kun ga ikon Allah, mata annabi bata shiryu ba, matar Fir'auna ta shiryu. Ashe shirya a hannun Allah take. Na'am, da ba dan haka ba, ai bai kamata ce annabi da yake wa'azi yake cewa Allah ya ce, annabi ya ce, amma a ce cikin waɗanda ba su yadda ba har da matarsa, cikin masu yaƙi da shi har da matarsa, cikin masu na fito na fito da shi har da matarsa, cikin ‘yan bore da ‘yan tawaye har da matarsa. Duk wa'azin nan da annabi yake bata ji ba.
Sana Allah ya ba mu misalin uba da ɗa. Annabi Nuhu alaihi salam mai wa'azi ne, amma ɗansa halakakke ne. Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam mai wa'azi ne, kuma ya yi wa babansa wa'azi, ya masa iqamatul hujja, ya tsayawa da mahaifin hujja, amma mahaifin ya ƙi karɓa. Sannan kuma Allah ya ba mu misalin mace halakakkiya da mijinta halakakke a cikin Tabbat Yada. Ko a sallah baka ji ana yawan karanta Tabbat Yada, saboda Allah ya tsine ma Abu Lahabin da matarsa Ummu Jamil, saboda duka su biyun halakakku ne. Sana a Suratul Anbiya Allah ya yaba Annabi Zakariya da matarsa, sannan kuma ya yabi ɗan da suka haifa. Su ukun duka nagartattu ne. Waɗannan su ne misalai guda shida da Alƙur'ani ya ba mu wanda za mu kafa hujja da su akan cewa shiriya a hannun Allah take. Da haka matakin farko na samun shiriya ko samun mace ta ƙwarai ko ta gari ko mutum na ƙwarai shine tawfiqun min Allah. Dace da gamdakatar da shiriya daga wajen Allah subhanahu wata'ala. Za mu fara da matar Annabi Nuhu da matar Annabi Lot. Daraballahu.
ضرب الله مثلا للذين كفروا امرأة نوح وامرأة لوط كانتا تحت عبدين من عبادنا صالحين فخانتاهما فلم يغنيا عنهما من الله شيئا وقيل ادخلا النار مع الداخلين.
A wannan aya Allah ta'ala ya buga mana misali da annabawa guda biyu, dukkaninsu mursalai ne, Annabi Nuhu alaihi salam da Annabi Lutu alaihi salam. Amma matansu Allah ta'ala ce fa khanatahuma, sun ha'ince su na ƙin yin imani. Falam yuguniya anhuma min Allahi shay'a, ba za su tsinana musu komai a wajen Allah ba. In alkiyama ta tashi, Annabi Nuhu yana kallo za a sa wa matarsa sarƙa ta wutar jahannama, a ja matar annabi a kai ta jahannama saboda rashin imani. Kai, mu gode wa Allah da yayin musulmi, ku ce alhamdulillah. Annabi Nuhu fa yana kallo annabin Allah aka kama matarsa aka sa mata sarƙa aka ja ta jahannama. Annabi Lutu yana kallo aka sa wa matarsa sarƙar jahannama, aka ce waqila dakhulan nara ma'ad dakhilin, ku shiga wuta tare da masu shiga wuta. Kun ga ashe mu roki Allah ya ba mu shari'a. Sannan sai Allah ya nuna mana akasin haka, ya ba mu misali da Fir'auna da matarsa. Wa daraballahu.
وضرب الله مثلا للذين آمنوا امرأة فرعون إذ قالت رب ابن لي عندك بيتا في الجنة ونجني من فرعون وعمله ونجني من القوم الظالمين.
Wani abun mamaki na Allah kuma, Fir'auna da taƙama da fankama da nuna isa da kafirci da bijirewa da kaucewa gaskiya, babu kamar Fir'auna. Domin da kafircin ya burin ƙasa cewa ana rabbukum al'a'la, da kafircin ya kafirci cewa ma alimtu lakum min ilahin gairi, da kafircin ya kafirci cewa alaysa li mulku Misra wa hadhihi al-anharu tajri min tahti afala tubsirun am ana khairun min hadha allazi huwa mahin wa la yakadu yubin walawla ulqiya alayhi aswiratun min zahabin aw jaa ma'ahu al-mala'ikatu muqtarinin fastakhaffa qaumahu fa ata'uhu innahum kanu qauman fasiqin. Amma Allah ya ce ga misali zan baku. Misalin mai imani ita ce matar Fir'auna. Iz qalat rabbi bini li indaka baitan fil janna. Ku duba ‘yar gata. Wato bayan ta yi imani sai ta roƙi Allah wani abu. Ta ce Allah, abin da nake so da kanka ka gina min gida aljanna. Ta san aljanna gini ce, amma tana son ginin Allah kuma a cikin aljanna ma. Allahu akbar. Allah ya sa muna cikin waɗanda za mu ce Allah gina mana gida aljanna. Rabbi bini li indaka baitan fil janna. Ta ce wa najjini min fir'auna. Fir'aunan nan mai mulki ne, fir'aunan nan mai kuɗi ne, excellency ne, na mai faɗa a ji ne, ranka ya daɗe ne, amma ta zaɓi Allah da manzansa ta bar kujerar. Ita ce first lady, her excellency ce. Lokacin da aka tsinto Annabi Musa, me ta ce?
La taqtuluhu asa an yanfa'ana aw nattakhizahu walada. Kada ku kashe mun wannan, saboda duk yaron da ya shigo gidan Fir'auna in dai namiji ne yanka shi ake yi. Amma ta ce ku ban mun wannan ina so, saboda first lady ce aka ce an yadda a ban mata. Ashe kuma shi ake son a kashe din, amma kuma sai Allah ya sa first lady tana ƙaunarsa, Her Excellency Asiya bintu Mazahim. Faltaqatahu alu fir'auna liyakuna lahum aduwan wa hazana. Saboda haka kun ga tace rabbi ibn li indaka baitan fil janna wa najjini min fir'auna wa amalihi wa najjini min alqawmi adh-dhalimin. Ta roki Allah ya tsayartar da ita daga fir'auna da mummunan aikinsa. Tace ba ma shi ba, duk wani azzalimi mushriki da mazalinci Allah ka nisanta ni da shi. A cikin matan da Annabi alaihi salatu wassalamu iya ba guda huɗu wanda ya ce duk duniya ba kamar su, akwai Asiya bintu Mazahim, akwai Maryam mahaifiyar Annabi Isa, akwai Khadija uwar gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, akwai Fatima yar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka kun ga ta yi sa'a. Sai kuma Allah ya ba mu misalin mace da miji waɗanda dukkaninsu kangararru ne. Tabbat yada.
Tabbat yada abi lahabin wa tabba ma aghna anhu maluhu wa ma kasab sayasla naran dhata lahab wa imra'atuhu hammalat al-hatab fi jidha hablum min masad.
Tabbat yada abi lahabin wa tabba. Allah ya ce hannayen Abu Lahabi sun taɓe, sun halaka, shi ma ya halaka. Ma agana anhu maluhu, dukiyar da ya tara bata tsinana masa komai ba, wa ma kasaba, da ƴaƴan da ya haifa ba su tsinana masa komai ba. Sayasla naran, sai ya shiga wuta, zata lahabin, ma'abociyar tururi da bararraka da huruwa. Wa mar'atuhu, haka matarsa sai ta shiga wuta. Wa mar'atuhu hammalatul hatab ko hammalatul hatab, mai ɗaukan kirasan wuta, munafuka ce. Hajiya, in ke munafuka ce kawai kin gama yawo. In ke algunguma ce kin gama yawo. In kina hada fitina tsakanin uba da ƴaƴansa, ko tsakanin mace da mijinta, ko makociya da makociyarta, hajiya kin gama yawo, kin bi sawun Ummu Jamil. Munafuka ta daga hannu. Addu'a za a miki Allah shirye ki. To shikenan tunda biki daga ba, Allah ka shirye munafuka, Allah ka shirye algunguma, Allah ka shirye mai munafunci, mai haɗa miji da miji faɗa Allah ka shirye ta, mai haɗa uba da ‘ya'yansa faɗa Allah ka shirye ta, mai ɓata tsakanin kishiya da ‘ya'yan da miji Allah ka shirye ta, algunguma mai ɗaukan ƙirazan wuta Allah ka shirye ta. Na san kina yi, amma da yawan sha Allah na san kin tuba ai. Na'am, kin tuba ba sai kin ɗaga hannunki ba. Allah ya shirye mu baki ɗaya. Wa mar'atuhu hammalatal haɗab fi jidha, Allah ya ce a wuyanta, me ake sawa a wuya? Sarƙar gwal, na murjani, na kayan kwalliya a wuya. Sai Allah ya ce fi jidha hablun, a wuyanta akwai igiya min masadin takaba, ta wutar jahannama ce. An ce abin da yasa Allah ya ce zai daure ta da igiyar kaba ya zira ta a jahannama, tana da sarƙar gwal, sai ta ba wa kafiran maka sarƙar su siyar su yaƙi manzon Allah da kuɗin. Sannan tana bi gida-gida tana hana mata su bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan ta taɓa ɗauko ƙarfe wai tana neman manzon Allah za ta fasa masa kai. Tana waƙa tana cewa muzammaman abaina wa dinahu qalaina wa amrahu abaina, wai ba za mu ba annabi ba, haka take cewa muzammaman, maimakon Muhammadan sai take kiransa muzammaman, ta canza masa suna. Ha annabi alaihi salatu wassalam ya ce ku dubi yadda Allah ya tunkuɗe min zagin Qurayshawa, suna zagin muzammaman, ni kuma sunana Muhammadu. Wannan mata ta taɓe, ita da mijinta sun yi asara. Tare da cewa daga Banu Umayya ta fito, mijinta daga Banu Hashim ya fito. A cikin Larabawa kaf babu mai darajar Banu Hashim da Banu Umayya. Amma saboda nasaba kadai ba ta da amfani idan baka yi imani ba, shi yasa Allah ya la'anci Abu Lahabin, tare da cewa ammin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama, da Abdullahi mahaifin Annabi, da Abu Talib, da shi Abdul Muttalib, abin wato da shi Abu Lahab, Ubansu ɗaya, duk ‘'ya'yan Abdulmuttalib ne, ɗan Hashim, ɗan Abdulmanaf, ɗan Qusay, ɗan Kilab. Amma saboda nasaba kaɗai ba ta da amfani in ba haɗa da imani ba, Allah ya tsine masa. Ita kuma matarsa daga Umayya ne, ɗan Abdushams, Abdushams ɗan Abdulmanaf, Abdulmanaf ɗan Qusay, Qusay ɗan Kilab. Manya ne su, duk jikokin Annabi Ibrahim ne. Amma da yake imani bai yi musu amfani, imani bai yi amfani ba, sai zama nasaban ma ba ta yi amfani ba. Da ka takamar kai sharifi ne ko kai mai daraja ne, in baka bi manzon Allah ka yi imani da shi ba, ko daga wani gida ka fito ka yi aikin banza. Sannan sai Allah ya ba mu kuma yadda ta kwashe tsakanin Annabi Nuhu da ɗansa, ya ce ya bunayyir kan ma'ana.
يا بني اركب معنا ولا تكن مع الكافرين. قال سآوي إلى جبل يعصمني من الماء. قال لا عاصم اليوم من أمر الله إلا من رحم. وحال بينهما الموج فكان من المغرقين.
Kun ga lokacin da aka fara ruwan dufana, sai Annabi Nuhu ya ce ma ɗansa, ya bunayyir kan ma'ana, ya kai ɗana, zo ka hau jirgin ruwa tare da mu. Wace shawara tafi wannan? Ana ruwan sama, babanka ya ce zo ka shiga jirgin ruwa. Amma da yake ba wanda zai amsa wa Annabi Nuhu alaihi salam sai mai imani. Sai ɗan nasa ya ce sa'awi ila jabalin, wato bai imani da abin da baban ya faɗa ba, ya zama kangararren ɗa. Sa'awi ila jabalin ya asimuni min alma, zan hau dutse, dutsen nan zai tsare ni daga ruwa. Wani dutse ne isa ya kare ka daga azabar Allah? La asima lahu min amri llahi illa man rahim. Ba wanda zai tsira daga lamarin Allah na halakarwa sai wanda Allah ya ji kansa kawai. To amma tunda ya ki bin Annabi Nuhu sai ya halaka. Sai kuma Allah ya ba mu lafiya ta kare tsakanin Annabi Ibrahim da babansa. Iz qala Ibrahim li abihi Azara.
وإذ قال إبراهيم لأبيه آزر أتتخذ أصناما آلهة إني أراك وقومك في ضلال مبين.
Yace wa mahaifinsa Azara, inni araka wa qaumaka fi dalalin mubin, da kai da mutanen ƙasar nan gabaki ɗaya ina ganin ku halakakku. Ya musu wa'azi. Wazkur fi kitabi Ibrahim.
واذكر في الكتاب إبراهيم إنه كان صديقا نبيا إذ قال لأبيه يا أبت لم تعبد ما لا يسمع ولا يبصر ولا يغني عنك شيئا يا أبت إني قد جاءني من العلم ما لم يأتك فاتبعني أهدك صراطا سويا. يا أبت لا تعبد الشيطان إن الشيطان كان للرحمن عصيا. يا أبت إني أخاف أن يمسك عذاب من الرحمن فتكون للشيطان وليا. قال أراغب أنت عن آلهتي يا إبراهيم لئن لم تنته لأرجمنك واهجرني مليا. قال سلام عليك سأستغفر لك ربي إنه كان بي حفيا.
Kun ji tattaunawa yadda ta kwashe tsakanin Annabi Ibrahim da mahaifinsa. Ya abati inni qad ja'ani min al-ilmi ma lam ya'tika fattabi'ini ahdika siratan sawiya. Ya kai baba, bai ce ya mushriki ko ya kai kafiri ko ya kai dan bid'a, saboda ana wa manya wa'azi ba a zagin su sai su ki karɓa. Bai ce ya kai mushriki ko ya kai kafiri ko ya kai dan bid'a ba, sai ya ce ya abati, ya baba, inni qad ja'ani min al-ilmi ma lam ya'tika fattabi'ini, ka bi ni baba. Wani baba ne zai bi ɗansa? To ɗa ma bai bi babansa ba, balle baba bi ɗansa. Ai can kun ga ɗan Annabi Nuhu ya ƙi bin babansa, baban Annabi Ibrahim ya ƙi bin ɗansa. Wanne ne abin mamaki a ciki? Ɗa ya ƙi bin uba ko uba ya ƙi bin ɗa? Ɗa ya ƙi bin uba ko? To, fattabini ahadika siratan sauya.
Ya abati la ta'budu shaytan, baba kafa ka bauta wa shaytan. Inna shaytana kana lirrahmani asiya. Duk da kaga shaytan sabo yake cewa ayi. Duk wa'azinan da ya masa sai ya ce aragibun anta an alihati ya Ibrahim, yanzu kenan ka kyamaci gunkin mu, la in lam tantahi la arjumannaka, in baka daina wannan addinin ba sai na jefe ka, wahjurni maliya, san da dare ya maka. Amma sai bashi amsa ya ce qala salamun alayka, amince ya tabbata a gare ka baba. Baba an kwana lafiya, baba ayi haƙuri, salamun alayka, sa astaghfiru laka rabbi, zan nema maka gafara Allah, innahu kana bi hafiya. Kun ji yadda tattaunawa ta gudana, amma da yake ba shi da rabo bai bi ba. Sannan sai Allah ta'ala a cikin suratul anbiya ya kuma ba mu inda aka yi dace, aka samu tawfiki daga wajen Allah, da mijin da matar da ɗan duk suka zama nagartattu. Wa Zakariya izna da rabbahu.
وزكريا إذ نادى ربه رب لا تذرني فردا وأنت خير الوارثين. فاستجبنا له ووهبنا له يحيى وأصلحنا له زوجه إنهم كانوا يسارعون في الخيرات ويدعوننا رغبا ورهبا وكانوا لنا خاشعين.
Allah ta'ala ya ce lokacin da Zakariya ya zama ba shi da ɗa, har ya tsufa, matarsa ba taɓa haihuwa ba. Kun san mata in an haihu matsala, in ba haihu ba ma matsala. In haihuwar maza take ta yi ta ce ina ma mace ce, in an ba ta matan ta ce ina an haɗa mun da namiji. Na in haihuwar ta yawa ta ce fulanin za ta yi, in ba ta samu ba ta tada hankalinta. Na? To saboda haka shi annabi ne kuma yana da mata ba su taɓa haihuwa ba, sai suka tashi suka yi ta sallah da daddare. Da haka ga maganin haihuwa, ya ke mai son haihuwa, ga maganin haihuwa annabi Zakariya ya bayar. Yace rabbi la tazarni fardan wa anta khairul warithin. Ki tashi ki ta wannan addu'a, rabbi la tazarni fardan wa anta khairul warithin, rabbi la tazarni fardan wa anta khairul warithin. Kin gama shafi'inki da wutiri, ki tashi ƙarfe 3 dare, ki sa gaban ki gabas, ki ta wurin rabbi la tazarni fardan wa anta khairul warithin, rabbi habli min ladunka zurriyatan tayyiba innaka sami'ud du'a, rabbi habli min ladunka zurriyatan tayyiba. Kake ce a baki zuriya haka kawai, ba kowace zuriya ce mai amfani ba. Duk wani kasir gumin dan fashi da makami da shi gani a duniya uwa ce ta haife shi. Duk wani kasir gumin mai kashe mutane uwa ce ta haife shi. Yanzu wanda ya kashe yarinyar nan a Kano ya shekara 5, ai kun ji babarsa ta fito ta ce tur da shi. Yanzu wannan da an san za a haife shi ya girma, ya zo ya ɗauki ƙaramar yarinya ya shayar da ita guba, ya saka ta a buhu ya binne ta, don Allah uwarsa ta yarda ta haife shi? To me amfanin haihuwa irin wannan asarar? Na? Kun ga saboda ba a san gaibu ba, shi yasa ku daina addu'a cewa kowane iri a baku. Dan wata in ta kwana biyu bata haihu ba, sai ta ce ni Allah kowane iri ma ba ni. Shi ake kira dan Allah ba ni. In yaro ya fiye kangara, ya fiye waskata, ya dinga wujijjiga ki yana wuji-wuji da ke, sai ka ji an ce wallahi sai ka ce dan Allah ba ni. Wai wato kin gaji biki haihu ba, sai ki ce Allah ba ni kowane iri. Kake kuskure ki faɗa haka. In Allah ya baki wani da ko kara zai make ki, ko ya galla miki mali. Yasa rabbi habli min ladunka zurriyatan tayyiba. Allah ka bani zuriya mai nagarta. Kada ki kuskura ki ce a baki ɗa kawai ki shiru, ki ce nagartacce, ya nagartacciya. Saboda duk wani kasur gumi da gani a duniya ya damu mutane, uwa ta haife shi, ta shayar da shi, ta ɗau cikinsa, ya zo ya damu duniya. Ko Shekau da aka hira da babarsa, ba abin da ta faɗa kenan ba. Duk wacce ta haifi mutum ya zama nagartacce, ta sai ta zo tana cewa ni da ma ban haife shi ba, da na sa haka zai jawo duniya ya ta halaka mutane, da na shi na ban haife shi ba. To amma bata sani ba, gaibu ne. Abinda Allah ya kaddara zai faru sai ya faru. Amma iyaye ku dinga wa ƴaƴanku addu'a, ku daina tsine musu. Rannan na ji wata tana jan ɗanta yana dagewa, ta wannan ɗan banza. Nace ɗan banza? Nace kin san ku abin da ake nufi da ɗan banza? Ɗanki ya koma ɗan kuma na banza? Nace janye. Tace Allah na janye. Nace to ki istighfari, kar ki ƙara cewa ɗanki ɗan banza, ko ki ce ma ɗan iska, ko ki ce shege, ko ki ce lalatacce.
Ko ki ce tir, ko ki ce Allah wadanka, kar ki kuskura, ko ki ce baya ji. Wata ɗanta yana da ƙiriniya ta ce, ai wannan haka yake wallahi baya ji, to fa ba zai ji ba. Ke ma uwarsa kenan kin ba da shaidar baya ji, to magana wa zai ji a duniya? To kada ki kuskura komai kangara ɗanki, kuma kar ki kuskura wani ya wa ɗanki baki. Wasu na kallo a gabansa ana zagin ɗansa, ce, a haka yake wallahi. Kar ki kuskura, ki ce addu'an shiriya, Allah shirye mun da shi, Allah shirye ka, sai ki ce hadaka Allah, Allah shirye ka. In ya miki abin kirki, Allah ya maka albarka, in ya bata miki rai, Allah ya shirye ka. Amma kar ki kuskura ki ce dan banza ko shege ko dan iska ko lalatacce ko tur da kai ko Allah wadanka ko ka gani ko baka ji ko ka dame ni. Kar ki kuskura, bakinki yana da hatsari. In kika sa albarka Allah zai karɓa, in kika tsine ma Allah zai karɓa. To wanda kike so ke ku a cikin biyun? Annabi alaihi salatu wassalam ya ce kar ku saba tsinuwa ga kanku ko tsinuwa ga ƴaƴanku ko ga dukiyarku ko iyalanku, saboda kar ku dace da lokacin da Allah yake amsan addu'a la'anta ta hau kanku ku da ƴaƴanku. To da a kiyaye baki, kake kuskura ki wa ɗanki baki. Komai ya kai bata miki rai ce ne Allah ya shirye ka, Allah ya shirye ka, Allah ya shirye ka. In ya miki abin kirki, Allah ma albarka, Allah ma albarka, Allah ma albarka. Wacce kuma ta san tana tsina ƴaƴanta ta je ta janye. Ki ce Allah, ki ɗaga hannu ki ce Allah, duk tsinuwar da ne wa ƴaƴana da bakin da ne musu Allah na janye, Allah kakka kama su da wannan, kakka mai da su abin da na faɗa. Kuma kuna yi dama, kun yi tsuru-tsuru da an yi to. A daina, kawai a daina ko? A daina la'antar su. Wannan ƙiriniya da kika gani mafi yawa masu ƙiriniyar nan fa malamai ne, injiniyoyi ne, wallahi su suke tuka jirgin sama. Asali masu ƙiriniya suka ƙirƙiro jirgin. Kwamfuta nan duk masu ƙiriniya ne. Mu kawai yaran mun suna ƙiriniya ne, ba ma ba su abin ƙiriniyar. Amma duk waɗannan da kuka gani sun mana ƙirƙire-ƙirƙire da ƙere-ƙeren nan duk da ƙiriniya aka yi su. Da aka ƙiriniya babban karatu ne. Allah ba ki ɗa mai buge-buge mai ɗan samu kayan wasa ki bashi, ya ta buge-bugensa, in ya gaji a yi masa wanka. Ku kuma matsala gare ku, in yaro ya fiya buge-buge ku ce wannan yaro ya dame ni, in kuma ya shiru a ce Allah sarki, ko motsi baya yi baya magana, ko ba shi da lafiya. Lafiya ce da hankali wannan, da kuka, yaro mai kuka, yaro mai ƙiriniya, mafi yawansu malamai ne. Bisa an yana kuka kake hana shi, bari ya ci kukansa sai ya gaji, yake masa wanka ki goya shi. Ƙwaƙwalwar buɗewa take yi in yana kukan nan, shi ma kukan nan ilimi ne, ba shi ya sha kukansa, yi masa addu'an Allah ya shirye shi. Saboda haka kun ga waɗannan ayoyi da muka karanto misalai ne muka bayar. Idan ana son a samu mace ta gari, matakan da ake bi su ne, Annabi alaihi salatu wassalam ya ce, iza sallatil mar'atu khamsaha, idan mace tana yin sallolinta guda biyar akan lokaci, wa samat shaharaha, idan Ramadana ya zo tana yin azumin watan Ramadana, wa hassanat farjaha, ta kiyaye gabanta ta kare mutuncinta, ba ta zina ba ta maɗugo, wa ata'at ba'alaha, kuma ta yi biyayya ga mijinta, dakhalat min ayyi abwabil jannati sha'at. Idan an zo alkiyama za a ce mata ga ƙofa aljanna nan guda takwas, zaɓi wacce kike so ki shiga. Zafa akbar. Kenan mace haƙƙi biyu ne a kanta, haƙƙin Allah da haƙƙin mijinta. Kada wajen neman haƙƙin Allah ki tauye na mijinki, kada wajen namijinki ki tauye na Allah. Shine Allah ta'ala ce fasalihatu
فالصالحات قانتات حافظات للغيب بما حفظ الله.
Fasalihatu, Allah ce nagartattun mata, qanitatun, su ne masu bautawa Allah, hafizatun lil ghaib, masu kiyayewa a fake. Annabi alaihi salatu wasallam ya fassara me ake nufi da masu kiyaye gaibi, wato mijinki baya nan, ai maji in baya nan abu biyu yake so matarsa ta tsare masa, da dukiyarsa da mutuncinta. Shi sa Annabi alaihi salatu wassalam ya siffanta mace ta gari, ya ce a duniya mata'un wa khairu mata'iha almar'atu salihah. Duniyan nan Jin daɗi ne. Mafi jin daɗin duniya a baka mace ta ƙwarai. In an baka mace ta ƙwarai, an gama maka jin daɗin duniya. Domin ƙaton gida da masifaffiyar mace ƙuntataccen gida ne. Ƙaramin gida da nagartacciyar mace babban gida ne. Kuma idan ka samu musifaffiyar mace, sai ta maka tasiri har akan gonarka da kiwonka da aikinka. Da ka yi mutu ba zai yi ba. An goni wannan rabi yana sa hannu yana ba zai yi ba. Ta cazo masa kai daga gida. Har a wajen sa hannu sai ya yi mata tasiri. To kun ga ashe kenan a ita ce hafizatul lil ghaibi bima hafizallah. Sai Annabi alayhi salatu wassalam ya ce al mar'atu salihah man iza nazarta ilaiha sarratka. Mace ta ƙwarai wacce in ka kalle ta za ta faranta maka rai. Idan tana da miji, in mijinta ya kalle ta za ta faranta masa rai. Idan tana da uba, idan ubanta ya kalle ta za ta faranta masa rai. Idan tana da ‘ya'ya, idan ‘ya'yan sun kalli uwarsu za ta faranta musu rai. Macen da take faranta wa babanta rai, wacce mahaifinta ya mata tarbiyya, ya ba ta ilimi, ya kula da cinta da shanta da makarantarta, ko ba ta ɗauko masa rigima. Kaji mutum yana cewa ka ‘yan nan tawa Allah ya mata albarka, mutuniyar kirki. Miji kuma ya ce wa matarsa mutuniyar kirki, in ya kalle ta ya ji daɗi a ransa, rabbana hablana min azwajina wa zurriyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama. Sanyin ido shine man iza nazarta ilaiha sarratka. An ce ba za ki faranta wa mijinki rai ba sai kin yi abu biyar. Na farko, ya zama kina da hali mai kyau. Kowane mace ai yana son matarsa ta zamo tana da hali mai kyau. Na biyu, ta zamo tana da aƙida mai kyau. Na uku, ta zamo tana da tsafta, tsaftar jiki da tsaftar gida da tsaftar tufafi da tsaftar aƙida da tsaftar halaye. Tsaftatacciya ce, tsarkakakkiya ce. A aƙidarta ba ta shirka, ba ta camfi, ba ta zuwa gidan bokaye, ba ta yadda da sirkulla ba, ba ta yadda da zuwa wurin matsafa ba. Abinda ta yadda da shi addu'a da karatun Ƙur'ani. Idan abu ya dame ta sai ta yi ƙiyamun laili, ta ce Allah kaza ya fi ƙarfi na, na san ba zai fi ƙarfinka ba kai. Allah kaza ya dame ni, na san kana da iko a kansa. Allah ina cikin damuwa, ka shigo ka gyara mun. Aure nake Allah, amma ka san ina cikin damuwa. Wallahi kika gaya wa Allah haka sai kin ga abu mamaki. Amma kin ɗauki kayan ki kin siyar, kin tafi gidan boka. Yanzu wani boka ma dan rashin mutunci cewa wai abu uku za a yanka, da tunkiya da rago da saniya. Kuma suka siyar da kayan ɗakin su gaba ɗaya suka kai masa. Yanzu dan Allah in mijinki kika yanka rago aka yi abincin miya, ko yana faɗa ba sai ya sako ba. Amma kin kai wani ƙato saniya, saniya da tunkiya da akuya, ko kuma ce duk mata, wai saboda asirin zai fici. Ita kuma so take ta mallaki mijinta, sai ya ce a kawo akuya mace da tunkiya mace da saniya mace. Insha Allah waɗannan uku indai aka kawo su, insha Allah sai abin da kika ce wa mijinki. Ita ko baiwa Allah tana so duk abin da ta ce ayi ayi. Ta je ta sayar da kayan ɗakinta, ta siyo saniya, ta siyo akuya, ta siyo tunkiya. Kai, amma wannan ta yi asara. Biki ci ba, biki sha, biki sadaka ba. Ai ƙara ma ki yanka akuya ƙofar gidanku, ki ce Allah na yi tawassali da yanka akuyan nan, Allah ka sa in mallaki mijina akan addini. Ki ba maƙotanki naman ki gani. Wani ya daɗe bai ci nama ba, ta zai hajiya Allah saka da alheri, Allah ya ba da nasara, Allah ya sa sai abin da kika ce wa mai gida, kuma Allah ya sa ki ce masa alheri. Amma kin kawo katon banza, kuɗinki ya cinye, kuma buƙata ba za ta biya ba, kuma gashi kin bata da Allah. Kin yi asara uku, ba kuɗinki, ba mijin, ba Allah. Wanda ya rasa Allah kuma ya rasa komai, wanda ya samu Allah ya samu komai. Da haka ku nisanci shirka, ku nisanci tsafi, ku nisanci camfi, ku nisanci surkulle da mugayen al'adu. Al'adun nan na kowace kabila ne, inda al'ada ce mara kyau ku yi watsi da ita. To shine kun shirya da Allah. Wannan shine abu na farko da mace za ta faranta wa mijinta, aqidarta da imaninta da tauhidinta. Kuma ya zama ana karantar da ku al-usul thalatha, Ku san haƙƙin Allah da haƙƙin Annabi da haƙƙin Musulunci, da Kitabut Tauhid, ku san abin da yake kare mutum daga shirka, ya kare mutum daga bid'a, ya kare mutum daga mugaye laifuka. Sannan a karantar da ku al-azkar, a karantar da ku Riyadus Salihin da Umdatul Ahkam da tafan fiqhu tun daga Ahlari, Qawaidi, Iziya, Risala. Bangaren Qur'ani, a faro daga Alamtara Kaifa zuwa Nasi, a faro daga Sabbih Isma Rabbikal Ala zuwa nan, a faro daga amma ayo ƙasa ƙasa a haddace surorin nan. Musamman ki haddace Tabarakal Lazi bi yadihil Mulku, duk sanda zaki bacci ki karanta ta. Azkar, addu'o'in tsari da kariya na shiga ban daki, na fitowa, na tashi, na kwanciya, kuma ki tilasta ƴaƴanki. Wallahi na ji wani gida, mata gidan nan ta ba mu kowa mamaki. Duk abin da ƴaƴanta za su ce sun ambaci Allah, sun iya addu'a shiga ban daki, har da ce kafa kumanta, sai yaro ya ce tsaya bakin madaki ce Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'isi. Tace shiga da kafa hagu, in zai fito ya ce bis abin nan gufranaka. In za su ci abinci su riƙe da hannun dama, su ci da hannun dama, su yi basmala. Kowa zai kwanta ya iya ya tofa qul huwallahu da Falaki da Nasi ya shafa a jikinsa. Yanzu yaron da yake shafa qul huwallahu da Falaki da Nasi, waye ya isa ya masa tsafi ya kama shi? Shi din banza, Falaki da Nasi. Ai hatta aljanu suna jin tsoron Falaki da Nasi, in gaya miki gaskiya. Wallahi ka riƙe Falaki da Nasi da qul huwallahu sai ka gagari kowa. Kuma ki gwada ki gani, in kin tashi cikin azkar na safe ki qul huwallahu da Falaki da Nasi kafa uku uku. Zikirin yamma qul huwallahu, Falaki, Nasi uku uku. Bayan kowace sallar farilla qul huwallahu, Falaki, Nasi ɗaya ɗaya. In kin zo kwanciya ki riƙe hannunki haka, ki karanta qul huwallahu da Falaki da Nasi, ki tofa, ki shafa a jikinki, ki shashafa, ki shafa wa ƴaƴanki, mijinki ma ki shafa masa. Dan wani mijin baya yi. Ki ce to mai gida kaka ji ana shafa ka, Falaki da Nasu ce. Dan wani jiki da shashafa sai ce a me yake faruwa ne ne, musamman kin yi wajen ajihunsa. To sai ki ce masa Falaki da Nasu ce malam ya ce a dinga shafa, kuma kai na ga ka dawo a gajiye, to shi yasa na shafa ma. Yace to yawwa nagode, duk sanda na makara da Allah ki dinga shafa mun ruwan lawa da Falaki da Nasi. Bayan kin tofa wa kanki, kin tofa wa ƴaƴanki, ki tofa mijinki, domin mijin ya tafi gidan ya tafi. In aka jefe ki ba a same ki ba, aka jefi ƴaƴanki kuka sunkuya da addu'a, sai ta faɗa kan mijin, tunda shi baya azkar. Don aka bige mai gidan, an bige gidan. Shi yasa dole ki dinga tuna mijinki kan baka kwanta ba kai qul huwallahu da Falaki da Nasu ka tofa a hannunka ka shafa a jikinka ba. Domin Nana Aisha ta ce Annabi alaihi salatu wasalam ai masumi ne, amma Nana Aisha ta ce duk sanda zai kwanta sai na tofa masa, in ma bai yi ba sai na tofa masa, in tofa masa a hannunsa, in shafa masa da hannunsa alaihi salatu wassalam. Kun ga kenan ita ce wacce za ta faranta mijinta rai ta hanyar tauhidinta da imaninta da aƙidarta. Sannan ta ɓangaren ibada kina kula da sallah. Idan lokacin kina yin al'ada biki sallah ba, kina gamawa zaki wanka ki sallah. Kina kula da sallah, kina kula da azumin farilla da nafila. Sannan kina yawan karatun Qur'ani. In ma baki samu damar karantawa ba, ki dinga sa sautin Qur'ani a gidanki. Domin shedanu sun ce gidan da yake ba mu daɗi inda ba a karatun Qur'ani ko ba a buɗewa ana yi. Sai fa aljanu shedanu walla a samu biliyan 1 a gidanki. Ga miki gaskiya, su guri baya musu kaɗan. To ina khubsu da khaba'is suke zama? Na? To wani sun ci gaban ɗaki har sun fito tsakar gida. So da ba a musu alamu ya uzurika min al-khubus wal khaba'is. Sun cika ban ɗakin fal, kuma zaki je ki tsirara, wani ta nan zai shiga. Zaki buɗe bakin ki ki hamma, wani nan zai shiga, wani ya shiga miki ta hanci, wani ya shiga miki ta ido. Duk su zo su abin nan, ba karatun Qur'ani sai music da kaɗe kaɗe da raye-raye. Sai musifa ta faɗo, hannu ya kambale, baki ya shanye, sai a ɗauko mace a tafi wajen malami. Akara makalla wallahi ta daina magana. To ba dole ta daina magana ba. Malam bakinta ya murguɗe, kallon hadarin kaji take, to ba dole ta yi ba. Kin bar shedanu sun cika miki gida, ko biki san ka'idodin yadda ake rufe kwano ba. Kwano ana kifa shi a haka ne, kake ba kwanan ki a haka ko botikin ki haka, in dare duki haka da su. So da bala'i yana sauka yana cika kwanuka.
Ki kashe fitila, ki rurrufe kwanuka, in magariba ta ki ɗauke ɗanki, in za ki ba shi nono ki rufe, in za ki fita waje ki rufe shi da tuma ƙasa. Ku karatun ƙur'ani tare, ku yi azkar tare, kautar da su daga ido na mayu da idan masu kambun baka. To ba in ba a zikiri dole gida ya rikice. Kuma wani abin sai ya ci ƙarfi, ya ci ƙarfi, ya lalace sannan za a sani. Kafin kuma a gyara abin sai ko mace ta zo ta shekara 30 ba ta zikiri, musifa ta faɗa mata kuma ta ce an ba ta addu'a an ce kwana 3 tana yi, akarama kalla wallahi yau kwana 3 ina addu'a na har yanzu bata ci ba. Nace to kuma shekara nawa kika ba ki yi? A kwana 3 abin da kika lalata na shekara 30 ne zai gyara a kwana 3? Kin bari yayi dauda, dauda ta yi yawa, ba wanki ɗaya ne zai warkar da abin ba. Kuna gaggawa da an baku addu'a ai maza da an samu lafiya a daina. To ita addu'a ba a daina ta, zikiri ba a daina shi, ko ana zaman lafiya ko ba a zaman lafiya. Da ko can tace malam ba ni zikiri, to musifa ta shiga. Da ta ga ta fita lafiya sai ta daina zikirin, sai wata musifa ta taso. Shi kuma azkar da addu'o'i da neman tsari ba sai ka shiga musifa ba, ka yi shi ka tara kafin musifar ta zo, a same ka a shirye. Amma sai ranar gini, ranar mai ake kira, ba zai yi ba ai. Dole ka yi shiri, ka tara addu'o'i, ki tara sadakoki, ki ta sadaka. Duk wanda kika ba sadaka ki ce Allah ka tsare ni da ƴaƴana da mijina daga baki da musifa da kowaye ma. Allah kakka bari mu yi wa kowa, kuma kakka bari kowa ya mana. Allah duk wanda bai nufo mu da alheri ba, ka tsare mu daga bakinsa da idansa. Duk abin da zai faɗa mummuna Allah kai ya shigo gidan nan. Addu'a a gaya wa Allah, Allah yana jin mu. Shine aka ce wannan shine Annabi alaihi salatu wasallam ya ce arba'un minas sa'ada wa arba'un minash shaqawa. Abu huɗu yana cikin arziki, abu huɗu yana cikin tabewa. Daga cikin tabewa akwai mace mai musifa, gida kuntatacce, abun hawa mai rigima, makoci mara kirki. Daga cikin arzikin akwai mace ta ƙwarai, akwai gida mai yalwa, akwai abun hawa mai kyau, mai nagarta, mai lafiya, akwai kuma makoci na gari. Sannan Annabi alaihi salatu wassalam ya gaya mana cewa bayan imani da tauhidi da aƙida da ake son mace ta kafa a kai, shine ta shagala da ibada, ta shagala da neman ilimi da kuma halaye da kyakkyawar tarbiyya. Wannan duk sifofin mace ta ƙwarai ne. Imani, aƙida, tauhidi. Imani, aƙida, tauhidi shine matakin farko. Ki tsare imaninki, ki tsare aƙidarki, ki tsare tauhidinki. Sannan na biyu, al'ibada wal ilm wal akhlaq wat tarbiyya. Ki tsare ibada, ki dinga kula da ibada, ki dinga neman ilimi, ki kyautata halayenki kuma ki kyautata tarbiyyarki. Sannan na huɗu, alhijabu shar'i. Ki dinga sa hijabi irin na musulunci. Shi hijabi, wasu mata da yawa suna ga akwai takura a cikin hijabi. Gaskiya hijabi ba takura ba ne, hijabi daraja ne ga mace. Kun sa abin da ya sa hijabi ya zama daraja? Ai mutum 12 ba a sa musu hijabi. Duk wanda ba cikin mutum 12 sai an sa masa hijabi. Ashe hijabi banda mutum 12. Ki sa wa kowa hijabi amma banda mutum 12. Shine Allah ya ce wala yubdina.
وقل للمؤمنات يغضضن من أبصارهن ويحفظن فروجهن ولا يبدين زينتهن إلا ما ظهر منها وليضربن بخمرهن على جيوبهن ولا يبدين زينتهن إلا لبعولتهن أو آبائهن أو آباء بعولتهن أو أبنائهن أو بني إخوانهن أو بني أخواتهن أو نسائهن أو إخوانهن أو إخوانهن أو أخواتهن أو بني أخواتهن أو نسائهن أو ما ملكت أيمانهن أو التابعين غير أولي الإربة من الرجال أو الطفل الذين لم يظهروا على عورات النساء.
أو إخوانهن Kuna ji Allah ta'ala, kin ji waɗanda ba a sawa hijabi, waɗannan 12 da Allah ya lissafo, ki caɓa musu kwalliya, amma an ba su ba kowa ki sa hijabi. Wala yubdina zinatahunna, Allah ce kakku bayyanar da ƙawarku ko kwalliyarku ko adanku ko caɓa kwalliyarku illa li bu'ulatihinna. Allah ya ce kakki bayyana kwalliyarki sai ga mijinki. Dama wai siyo kayan kwalliya? To waye kamata ya ga kwalliya? To Allah ya ce na yadda ke wa mijinki kwalliya. Amma yanzu wata ba ta wa mijinta kwalliya, an ga ta caɓa kwalliya unguwa za ta. Shi ma ya caɓa kwalliya fita zai. Ka kashe kuɗi ka siyo mace kayan kwalliya kuma ta yi wakati a waje. Na? Ko ba haka ba ne? Wala yubdina zinatahunna illa li bu'ulatihinna. Sai ce mai au aba'ihinna. Babanki ma zaki iya yin kwalliya, aka ce babanki zai zo sai ke kwalliya, ce a'a kai annan ya tawo kin yi kyau fa. Ana so babanki ya ganki cikin kwalliya don ya san auren da ya ɗin nan ashe ana kula da ke. In aka ce babanki zai zo to sai ki taɓa kwalliya, baban ya ce a'a kai sannan ki Allah miki albarka, amma fa kin yi kyau. To babanki Allah ya ce ki masa kwalliya. Aw ba'i bu'ulatihinna. Baban mijinki ya ce zai zo ziyara gidan, shi ma ki taɓa kwalliya ki zauna. Baban mijinki shi ma ya ce a kin ga zai yabi ɗanki sa aiko. Idan babanki ya ganki da kwalliya, wa zai yabawa? Mijinki. Idan sirikinki ya ganki da kwalliya, wa zai yabawa? Sai ya zama ya samu albarka daga babanki da babansa. Idan kuwa kun ga ai dalilin da ya sa Annabi Ibrahim ya ce ma Annabi Ismail ya saki matarsa, saboda ta ɓata wa sirikin rai. Ya zo ya ganta baza-baza, kuma ya tambaye ta, ta ce wai ana cikin yunwa. Kin ga bata rufa mijinta asiri ba, shi yasa ya ce ka rabu da ita. Matar da za ta tona maka asiri a wajen mahaifinka, mai amfanin zama da ita? Na'am? Mace mara sirri ai ba ta da amfani. Wata yanzu duk abin da aka yi da mijinta wallahi sai ta zo ta ga wa ƙawayenta. Wata ma da yake mahaukaciya ce, a Facebook take saka wai mijina ya mare ni, me shawarar ku admin? Admin? Ga amma dai ba ta ganin mahaukaciya irin matar da za ta kai shawarar ta wajen admin ba. Dan Allah da hankalinki ki je ki ja wani admin. To wata dama shekara ta 10 ba ta da miji, sai ta ce miki wallahi ke mara ma. Amma fa shawara ce ta kashe miki aure, sai ki zo ki shiga group ke ba. Inda ta kashe miki aure akwai group din marasa aure, sai ki zo ki shiga ciki. Saboda haka a kiyaye. Kun ga ashe kenan yin kwalliya ga uba, ga yin kwalliya ga siriki zai sa kowa ya ba wa ɗanki. Shi wannan ya ba wa ɗansa yana kula da sirikarsa, shi kuma wannan ya ba wa abin ɗansa yana kula da matarsa. Shi yasa Allah ya ce bayan miji ba wanda ya cancanci awa kwalliya irin babanki da baban mijinki. Sai ce au abna'ihinna, sannan ƴaƴanki, aka ce ƴaƴanki za su zo su ga babarsu, kake da su zo su ganki cikin ƙazanta. Ki share gidan, ki wanke, ki tsafta, ki caɓa kwalliya. A'a baba, baba kenan, baba sai baba wallahi. Ƴaƴanki sun ganki fes suna sai baba. To wannan da daɗi ai, amma zo su ganki baza-baza, su ganki butu-butu, budu-budu, a ba daɗi. Komai tsufanki aka ce anki za su zo su tarar da ke fes-fes, za su ji daɗi sun ga babarsu a cikin fes, kuma su ma za su yaba wa babansu cewa yana kula da babarsu, tunda suna ganin babarsu fes. Zaman ku cikin ƙazanta da dauɗa da datti da ɓacin rai da rashin murmushi da rashin dariya, saƙo yake ba wa ‘ya'yanku cewa ba kwa jin daɗin auren da kuke yi. Shi yasa ko rigima zaki da mijinki ki bari sai ‘ya'yanki ba sa nan. Kai ma za ka yi rigima da matarka ka bari sai yara ba sa nan. Ina takaici in ga uwa da uba suna faɗa a gaban ‘ya'yansu. Ko mutum ya zo ya zagi mace a gaban ‘ya'yanta, ko ya faɗa ta da faɗa a gaban ‘ya'yanta, ba wulaƙanci irin ka wulaƙanta mutum uwarsa a gabansa.
Ka baka san darajar uwa ba. Shi fa ɗanka, kai da kake ganin cin mutuncin matarka kake yi, shi fa babarsa kake ciwa mutunci. Ka kula da wannan mashair ɗin nasa. Dan ba yadda zai ne. In kai matarka kake zagi, ɗanta da ‘yarta wa kake zagan masa? Uwa, shi ba mata yake kallonta ba, uwa ce a gurinsa. So duk irin yadda muka kai ga faɗa ga musifa, mu daina wa mata musifa a gaban ‘ya'yansu. Mu daina wulaƙanta su a gaban ‘ya'yansu, mu daina zagin su, mu daina musu faɗa, mu daina cin mutuncinsu. In ma musifaffe ne ke ko ke musifaffiya ce, ku bari yara sai sun fita, in ma dan ba za ku yi sai ku yi. Kafin su dawo kun shirya. Gama faɗa-faɗanku, in sun dawo sai ku ƙirƙire dariya, sai sun fita a sake cin kwalar juna. Kun ga ba su gani ba, ba za su ɗorar ba, ba za su ɗauka ba, ba za su yaɗa ba, kuma abin ba zai dame su ba. Ko ba za ku zo ku raba gidanku ya zama jam'iyya iri-iri ba. Wasu ‘ya'yan suna goyon bayan babansu, wasu na goyon bayan babansu. Sannan biki bari kin ɓata baba a wajen ‘ya'yansa ba, ita ko shi ko bai ɓata ‘ya'ya a wajen babansu ba. Kun sa akwai uwar da duk faɗan da suka yi sai ta gaya wa ‘ya'yanta, har na aure sai ta buga musu waya. Yau dai babanku ya ci mutunci na, babanku bai da mutunci, babanku kaza. To babansu fa kike cewa. Wa zai kira ka ya ce babanka bai da mutunci? Haka wani shi ma in suka yi faɗa ya kira uwar kenan, musamman idan an rabu. Wayyo Allah, Allah muna roƙonka duk mai ‘ya'ya ka sa kar ta fita daga gidan mijinta. Duk wacce ta haihu Allah sa kar ta fita daga gidan mijinta. Allah ya ba ta haƙuri, ya ba mijin haƙuri su riƙe ‘ya'yansu. Wallahi ba za ka san musifa ba sai kun rabu da mace da ‘ya'ya, ko an saki mace mai ‘ya'ya, ko mace ta fito da ‘ya'ya, ko mace tana da ‘ya'ya ta gamu da mara mutunci ya koro ta da ‘ya'yan. Malam, ‘ya'yan nan su rasa inda za su sa kansu. Kuma in kika yi aure, yanzu wata ta fito da ‘ya'ya kuma ta je ta yi aure, wanda ta auren sai ya ce wa shi ba san ‘ya'yan su dinga zuwa. Ka duba shi kuma don Allah wani irin mutum ne wannan. Ka aure musu uwa kuma ka ce ba su wasu gaba ba su ba. Sai a ɓoye fa, sai baya nan a ɓoye a ɓoye su zo su ga babarsu, da an ji labarin zai dawo sai su maza su ɓoya. Wai shi baya son ya ga ‘ya'yanta. Ka aure musu uwa kuma ka ce ba ka son ‘ya'yanta, wannan wani irin mutum ne? In kuma sun je gidan babansu kuma shi kuma ya auro wata, ita ko ba ta son ‘ya'ya, kun ji wata masifa. Shi ma uban idan ‘ya'yan sun zo sai dai igansa a ɓoye kan matarsa ta ji, sai ta ce, an ce yaran nan sun zo, wai yaran nan, ubansu ne fa, wai su ce, wai yaran nan sun zo, ce, eh, to me kai musu, me ka ba su? ‘Ya'yansa, a auro ki, ki zo ki raba mutum da ‘ya'yansa, kai kuma ka auri mace da ‘ya'ya kuma ka hana ta ta yi alaƙa da ‘ya'yanta. Shi yasa wallahi wata matar da muka zo za ta aure sai ta ɓoye ‘ya'yan. Wanda zai aure ta ya ce mata ‘ya'yan ki nawa? Su ce ɗaya, ashe biyar ne. Sai da aka zo aka gano biyar ne, mijin ya kawo ta ƙara guri na. Ya ce, to ke me yasa ki ɓoye? Ta ce, wallahi malam mazan ne in ka ce kana da ‘ya'ya sai su zama, ni kuma ina son sa wallahi. Na san nace masa biyar ne ba zai yadda ba. Na ce, Allah sarki, Allah sarki, na ce, Allah sarki, ai Allah ne ya baki biyar ɗin. Na ce, to kai yanzu ka ji biyar ne. Ce, to ai ni malam ƙaryar da ta yi mana. Na ce, ai son ka take. Son ka take za ta yi maka ƙarya. In ta ce ba biyar ne, ta za ka yi sun yawa. To da ba kai ne ubansu ba. Mai ‘ya'ya biyar ba mai albarka ba ce. Yanzu ya za a yi? Ya ce sai ka yi haƙuri. Ba ta ɓoye maka ba ne don ha'inci. Gani ta sun yawa. In ta faɗi biyar za ka ji sun maka yawa. Sai ka ce kai ba za ka auri mai ‘ya'ya biyar ba. Kai kuma kana son ka mutu kan matarka da ‘ya'ya biyar wani ya zo ya rufa mata asiri. Ko in yakka ta fito da ‘ya'ya biyar kana son wani ya zo ya aure ta, amma kai ka iya ka aure ‘yar wani mai biyar. Haka wata hajiya wai ba ta son kishiya. Kuma ‘ya'yanta mata huɗu. Kullum kuma addu'a take, Allah ka kawo musu miji. Kuma ita ita kadai. To shine mijinta ya je yana addu'a yana Allah ka kawo ‘ya'yana maza na gari. Sai wani malami ya ce masa, in baka shawara? Ya ce eh. Ya ce matanka nawa? Ya ce ita kadai ce.
'Ya'yanta mata nawa? Ice huɗu ne. Ice to ka ƙara ɗaya. In ka rufa wani asiri ka ɗaukan matasa, kai ma Allah zai rufa maka asiri, kama wani zai ɗaukan ma naka. Sai koma gida ya ce, hajiya na samo magani. Ta ce alhamdulillah, alhamdulillah. Wanda magani aka samo da zai sa ya musu aure? Ya ce in ƙara ɗaya. Ta ce a wannan ba magani ba ne, wannan cin mutunci ne da cin fuska. Ta ce ai hajiya ki bari a ƙara ɗayan nan, ni ma bari in nemi wanda yake addu'a Allah kawo matarsa ‘yarsa ɗa na gari, ni ma ɗau ɗaya. Aiko da ya ɗau ɗayan nan, kafin wata 6 biyu sun tafi. Kafin wata 6 an zo an aure biyu, biyun ma an sa rana. In ka yaye wani bakin ciki, kai ma sai Allah ya yaye ma. Amma ke kin kasa kin tsare kin ce wahadaki la sharika laki, kuma ga kin tara yaya mata a gaban ki kina so mai aure ya zo ya ɗauka, amma ke kuma ga wani nan makota sun cika, kin hana mijin ki ɗauko ko ɗaya, kuma ke kina son a ɗebe naki. Kin wa kanki adalci tsakani da Allah? Gaskiya ce fa ba ta da daɗi. Yauwa, tunda ba tsoron ku muke ji ba, dole mu gaya muku. Mu ba abin sadaka muke karɓa hannu ko balle ku daina ba mu sadaka. Dole a ga muku gaskiya ko? Yauwa, dole haka ki ba da dama mijinki ya ƙaro ƴaƴanku mata duk za su tafi insha Allah. Za a yi ta sallama har sai sun ƙare, ana cewa wai babu irin zuriyarta ne. Tana wallahi duk sun ƙare. Eh, ayi haƙuri sun ƙare. Mutum huɗu za su fito suna son mace ɗaya, kina cewa to ayi haƙuri kai dan Allah ku yi haƙuri ku uku. Eh, wannan muka ba. Allah ayi haƙuri, ana ta layi saboda kin taimaka wani sai Allah ya taimaka miki. Saboda haka aka ce kar ta bayyana adanta sai gawa mijinta, na biyu babanta, na uku baban mijinta, na huɗu ‘ya'yanta. Sai ce au ikhwanihinna, au ikhwanihinna ko? A na uku, na huɗu, au abna'i bu'ulatihinna, ‘ya'yan kishiya, ba ‘ya'yanki ba, ‘ya'yan kishiyarki.
أبناء بعولتهن.
Kina da abokiyar zama sai aka ce ‘ya'yanta za su zo. Kakki kuskura su ganki cikin ƙazanta, caɓa kwalliya ki tsafta ki zauna. Kun san dalili? Saboda in sun ganki, idan baba su ba ta kwalliya zai su ce haba baba, ke wallahi wannan abokiyar zaman take wallahi ta tafi kwalliya, ke kina baba mu, dan Allah ki zuciya ki dinga koyi da ita. Sannan za su yaba wa babansu cewa yana kula da matarsa. Shine amfanin ƴaƴan kishiyarki ki caɓa musu kwalliya, da ƴaƴanki da ƴaƴan kishiyarki. Sai ya ce au ikhwanihinna, kina da wa, ko kina da ƙani, ko kina da ya, ko kina da ƙanwa, uwa ɗaya uba ɗaya, ko uba ɗaya, ko uwa ɗaya uba ɗaya. Sai suka ce za su je su ga me ake kiran ki kenan, me sunan ƴaƴan wannan? Ke anti ce ko goggo ko inna ce ko? Su suka ce za su zo su ganki, to ki caɓa kwalliya ki zauna, su zo su ganki cikin tsafta da kwalliya, in ji Allah ta'ala. Duk daidai muna magana wala yubdina zinatahunna ne, kasu bayyanar da ƙawa da kwalliya da ado sai ga waɗannan da muke lissafawa. Aw bani ikhwanihinna aw bani akhawatihinna, ko ƴaƴan ƴan uwanki maza ko ƴaƴan ƴan uwanki mata, waɗannan duka zaki iya bayyana musu ado, zaki bayyana musu kwalliya. Sai wanne ne arama?
أو نسائهن.
Aw nisa'ihinna. Ya zama taron mata ne zalla. Yanzu na in banda akwai ma'anan da ba ku da buƙatar hijabi. In banda da mu maza za mu ganku, da ba ku da buƙatar hijabi, da ku kaɗai ne mata. Kawai abin da za ku rufe tsiraici, amma za ku caɓa kwalliya. Wannan ta ga kwalliyar wacce ta hajiya ba dama. Ke fa hajiya, ai wannan kala Allah hajiya, Allah hajiya, wannan ina kika samu wannan, wannan ai yar Dubai ce, wannan yar China ce, ni ko miji na kin ga yar in Allah sarki. Ai ta yi da mu. Wanda ya sai babba a yaba masa. Matan malam Mudi ko da ya sai mata karama a tamfata ta jin haushin sa. To yanzu nan kai dan Allah malam Mudi ne yasa baka da zuciya? Mun yi taro duk matan na a tamfarsu ta fita wa tsada. Ce to ke hajjiya ba ki ya ƙarfi na kenan. Shi ya zaki hada ni da gidan wani? Ai asalin halaka auna gidan wani da gidan wani. Duk matar da kai tana ce maka ai matar wani ba haka take ba, sauta ta tafi gidan wancan din. Ta gama da kai. Ai da nake gaya wani ɗazu, na ce kakkawa mace abu huɗu, in kai mata abu huɗu ka wulaƙanta ta, kuma wallahi ba ta yafe maka ba. Kuma duk sam da mace take maka, in kai mata abu huɗu ka wulaƙanta ta, kuma sai ta daina son ka.
Ya ce malam me karatu ne mai tsaza na gaya wani ɗazu. Na ce na farko, haka kuskura ka ce mata tsohuwa. Ko faɗa kuke kaka ce mata tsohuwar banza. Na ce na biyu, katte kwalliya ka ce ba ta yi kyau ba. Na uku, katte abinci ka ce bai daɗi ba. Na huɗu, kakka ce wata tafita. Na? Haka ne ko? Kuna jin haushin abubuwan nan guda huɗu. Sai ce mun shi wallahi yana uku daga ciki. Na ce to wallahi ka daina, Allah matar ka bata mata rai kake, ka daina. Yace wallahi yana uku. Shi dai bai taba cewa wata tafi ta ba, amma yana yin uku. Za ta kwalliya ya ce ke da Allah wannan kwalliyar taki ba ta kyau ba. Ta yi minti 30 a gindin madubi saboda kai, amma ka ce ba ta kyau ba. Ta shiga kicin ta yi awa ɗaya, wata ma ta ƙone ga hayaƙi ga zafi ga ƙuna, ta gama maka abinci ka ce bai daɗi ba. Ai kamar namiji ne, duk ƙarancin shekarun san kace masa yaro baya jin daɗi. Ita goma ce duk shekarun san kace mata tsohuwa ba ta jin daɗi. Na'am? Sai dan ita ta faɗa da bakin ta kai ma sai ka faɗa ce ya ba yaro ai mun tsohuwa ka ce to tsohuwa. Amma an ba ta faɗa da bakin ta ba kaka kuskura ka ce mata tsohuwa. Nace ka kiyaye abu hudun nan kana son ka zauna lafiya da mace. Yace to insha Allah zai gyara, uku yake yi amma daga yau ukun ma ya daina. Nace to Allah ma albarka da matarka. Kun ga sai ya ci ma auni sa'ihinna aw ma malakat aymanuhunna. Da can ana da bayi da suke aiki a gida, suna shigowa tsofaffi ne masu aiki, wasu ma har dandake su ake yi. To irin waɗannan dan an yi kwalliya sun gani su ma ba Allah ya ce ban da su. Aw me?
أو التابعين.
Aw tabi'ina ghayr ulil irbati min ar-rijal, ko tsofaffi da ba su da sha'awar mace. Sai ce aw tifl, haka zaki iya bayyana wa ƙananan yara kwalliya, amma Allah sai ya sa sharadi ya ce allazina lam yazharu ala auratin nisa, ba irin yaran da suke fita waje suke kallon fina-finai sun san al'auran mace ba. In irin waɗannan shedanin yaran ne Allah ya ce ban da su. Kun ga Allah da ya zo kan yaro ya san halin, akwai yaran da sun lalace wajen kalle-kalle, da haka za su zo suna ka hajiya fa ta sha Allah, kaga hajiya. Ƙananan yara kai suna magana kan hajiya. To irin waɗannan kore su, fita, ku fita waje. Kin ga irin wannan yaran kake bari su shigo. Amma yara suna kan fidirarsu, suna kan hankalinsu da tunaninsu, ba su gurɓata ba, waɗannan da an yi kwalliya zaura tsakaninsu babu wani abu. To in za ki fita waje, akwai sharaɗi guda bakwai, ku rubuta su. Duk matar da ta fita ba ta cika sharaɗin nan guda bakwai ba, to ta fita cikin saɓon Allah. In za ki fita, ki kiyaye dokoki bakwai. Na farko, kada ki bayyana tsiraicinki. Me tsiraici a wajen mace? Me tsiraici a wajen mace? Almar'atu kulluha aura. Mace dukkaninta al'aura ce, illa wajen hawa kaffaiha, sai tafin hannunta, sai kuma fuskarta. Wannan a wajen sallah kenan. A wajen fita ma fuska ana so a rufe ta. In kina da niƙabinki mama ka niƙabinki. Shi amfanin niƙabi ba ma zai nuna kewace ce ba. Allah da iko yake, lokacin da ƙasar Faransa ta sa doka akan cewa mata su daina sa niƙabi, sai Allah ya kawo corona, sai ga kowa ma da niƙabin. Har Alhaji, har minista, har kowa a shugabannin ƙasa duk duniya Allah ya ce to tunda kun hana mata sa niƙabi kuma ku sa. Har sa niƙabi ya zama doka, in ka je iyafa sai a ce no, ba face mask babu shiga jirgi. Yanzu jirgi da za mu shigo daga Kano, da ba dan muna da wannan abun ba, ba za a bari mu shiga ba, sai da muka sa niƙabi sannan muka shiga jirgi. Na ce ashe da gangan ake wa Allah abin da ake sa ga dama. In Allah ya ga dama duk duniya ma sai ta sa niƙabi. Kyale ma Allah yi, in ya aiko ta cutar maganinta sai da niƙabi, wallahi kowa ɗinkawa zai isa. Amma an ce maganin shiga wuta ne, amma da yake kowa bai yarda da Allah ba sai muminai, shi yasa wasu ke ganin kamar takura ne ma. To yanzu ba a takura mun akai ba, doka ce ma hadda na ga ɗan sanda yana naushin wani a wata ƙasa bai sa face mask. Ya zama doka ta duniya.
Amma dokar Allah ita ce ake wasa da ita. To ki rufe tsiraicinki shine mataki na farko. Da aka sa kaya masu shara-shara da masu matse jiki, masu nuna sura, da matsatsu, da masu shara-shara, da yagaggu, da ɗangalallu, duk waɗannan za su bayyana tsiraici. Sannan na biyu, kake bayyana kwalliyarki. Kwalliya shine jambaki, na jagira, ja'ido, hoda, kwalli, da kuma wancan abu mai sunansa wanda ake yi a kafa da hannu da abin ɗin nan da lalle. Duk waɗannan abubuwan ki ɓoye su saboda kwalliya ne. Sannan na uku, kake sa turare mai tashin ƙanshi, sai dai body spray, saboda wanda zai kashe miki wari, kake shiga guri ana cewa wari take yi. Saboda Annabi alaihi salatu wasallam ya ce mafi alherin turaren mata shine wanda ƙanshinsa ya ɓuya, launinsa ya bayyana. Mafi alherin turaren maza shine wanda ƙanshinsa ya bayyana, launinsa ya ɓuya. Kuma ya ce duk sanda mace ta caɓa turare ta wuce ta gaban maza don su ji ƙanshinta, fahiya zaniya, sunanta zaniya. Wace ce zaniya? Karuwa. Haka hadisi ya ce miki karuwa, ya gama da ke. Saboda haka wannan shine guda nawa kenan: ɓoye tsiraici, ɓoye kwalliya, ɓoye ƙanshin turare. Na uku, murya. In zaki fita waje, ba irin murya da kike wa mijinki zaki a waje ba. Wala takhdana bil qawli fayatma allazi fi qalbihi mardun wa qulna qawlan ma'rufa. Ku dinga yin magana sakakkiya, bakin ku a sake da kuke magana. In ko mijinki zaki wa magana, wannan sai ki sa tajawidi, ki sa kalkala kubura da sugura da akbaru, ki yi makharijul huruf. Yawa wannan ke da mijinki ne. Amma idan da imala ba, imala sugura da kubura. Saboda haka sai ya zama wajen mijinki kenan. Amma in zaki fita waje, Allah ya ce ki saki bakinki ki murya, dan wani murya ki zai biyo. In yaji wata murya ya tsana ya tsana, ya ce ah, me yake faruwa a nan ne? Ya ce wata hajiya ce mai murya ya tsana. To ba ruwanki da wannan, sai ki kiyaye wannan. Guda nawa kenan? Kiyaye rufe tsiraici, rufe kwalliya, murya, turare. To sannan na biyar, kakki zauna a jikin maza, wato ka a samu ikhtiladi. Abin da ake kira ikhtiladi, kun ga yanzu kamar zaman da aka yi a nan masallacin, ga mata daban, ga maza daban. To kakki yadda wani ya zo ya zauna kusa da ke namiji, ko a school, ko a asibiti, ko a makaranta, ko a cikin mota, ko a ina ne. Kake kuskura wani ƙato ya shawo rana ya zo yana shaƙa miki warin hammata. Kiyaye wannan, kada wani namiji ya zo ya zauna kusa da ki. Shine ikhtiladi. Sannan na shida, kake yadda ku gaisa da wani. Annabi alaihi salatu wasallam baya gaisawa da mace in ba matarsa ba. In ki ga annabi ya taba hannun mace, yarsa ce ko matarsa. Su Laraba za ki ga suna kamo hannun yarsu su zo su zaunar da ita, maharam dai. Amma wani ƙato akan titi kake yadda ya kama miki jiki ko ki miƙa masa hannu ku gaisa. Wai wayewa ce yanzu, sai ga mata suna miƙa wa maza hannu, ƙato kawai ki miƙa masa hannu. In aka miƙa hannu aka gaisa tsakanin mace da namiji, ta an taɓa jiki, to me rage? Sannan na bakwai shine khalwa. Ikhtila'i shine abinda mace za ta yi a waje mafi muni, khalwa da kuma musafaha. In dai biki abu ukun nan ba, wallahi ko ina je ki. In kin cika sharadin nan bakwai, fita ki je ko ina. Zaki fita ba kwalliya, zaki fita biki bayyana tsiraici ba, zaki fita biki rangwada murya ba, zaki fita biki sa turare mai tashin kamshi ba, kin fita biki zauna cikin maza ba, kin fita biki keɓanta da maza ba, kin fita biki gaisa da wani namiji ba. Awa wali ya ce wannan.
To amma wace ce wannan? Almar'atu salihah. Za ku wata mata ita kullun rigimarsu da mijinta akan hijabi ne. Da ta gano ya dame ta da magana hijabin, sai ta sa hijabin, in ta fita waje sai ta sa a jaka. Sai ta dawo sai ta sa. Za ta fita da hijabi da niqabi da komai, Allahu akbar, almar'atu salihah. A cewa mijinta ta yawa, da ta sha kwana ta ga ba mai ganinta, sai ta ci kwaikwaye hijabin ta sa a jaka, ta cire niqabin, ta fito da madubinta, ta gyara jambakinta, ta fito. Ita na ga wani ha'incin da take tunda miji bai ganta ba, Allah ma bai ganta ba. To Allah ya ganki, kuma zaki bayani. To wannan shine wato ka'idodin fita da ya kamata mace ta kiyaye domin samun wato a mace ta gari. Sannan mace ta gari ita ce wacce ba ta wa mijinta butulci. Maza suna aiki, mata ma suna aiki. Allah ya kowa albarka a cikinsu. Allah ya karɓi aikin da mata suke yi, Allah ya karɓi aikin da maza suke yi. To me aikin mata? Ba mai aiki a duniya irin mace. Wallahi idan mace ta yi aiki, duniyar nan za ta zauna lafiya. Duk ku ga malami, goyon mace ne. Duk ku ga wani shugaba, goyon mace ne. Duk kuka ga wani mutumin arziki a duniya yana abu ana cewa alama albarka, goyon mace ne. Kuma matan nan ta ba da gudunmawa akan wannan abu. Duk kuka ga wani kangararre ana tur da shi, goyon mace ne. Ashe ku kuke haihuwar president. In muka zaɓi shugaba ya sace mana kuɗi, laifinku ne. Masu tare hanyar nan duk 'ya'yanku ne. Na manyan malaman da suke wa'azin nan duk 'ya'yanku ne. Ashe ku kuka haifi kowa. To yanzu dan Allah da kun tsaya kun yi aikin ku, ai ba sai mun sha wahala kada ƙuri'a ba. Nan gaba ma kamata ya ce maza su daina kada ƙuri'a, ya zama mata ne kaɗai za su kada ƙuri'a. Duk wanda kuka nuna kuka ce mutumin kirki ne, sai mu zaɓe shi. Saboda mata sun fi kirki a wannan ɓangaren, in dai ba talauci suka shiga aka ba su sabulu ba. Wata da an ba ta sabulu da omo sai ganta a saman mota ana kamfen da ita. To amma me ya jawo haka? Kun ga ashe kenan muna da aiki jajajir, sai kun koma kun yi aikin ku na gida na renon yara. Kuma aikin da maza suke yi, ku daina faɗa da mazanku, ku dinga yaba musu. Namiji yana son ƙarfafa gwiwa. Duk namiji baya son abu uku, kamar da kuma na faɗa abu huɗu ba kwa so, to namiji baya son abu uku. Namiji baya son renuwa. In kina son ku zauna lafiya da mijinki, komai kankanta abu ki godiya da yawa. Ka amma na gode. To godiya nan da kike ƙarfafa masa gwiwa kike ya karo. Na gode, na gode, wallahi na gode, na gode. Amma ki ce me ka taɓa yi min? Wai ki kalli mijinki ki ce me ya taɓa yi miki? Aba hajiya, aba hajiya. Dan Allah yanzu ki kalli mijinki ce me ya taɓa yi miki? Gidan da kuke ciki na waye? Da za a biya sadaki waye biya? Waye miki kayan ɗaki? Waye ke biyan kuɗin wuta? Waye ke biyan kuɗin ruwa? Waye ke siyan sabulu? Waye ke siyan omo? Waye ke biyan kaza? Waye ke kaza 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 kaza? In za a asibiti a awa, duk rigimar nan da ake a wajen an samu kuɗin su ake kaiwa. In mutum ya samu 1000 sai kun ci 900 ku da 'ya'yanku kafin shi kaɗai ya ci 100. Abincin ma ke kike sai kin fara zuba kanki, kin cikin ƙoshi, sannan abin da ya rage kike aje masa. Aba hajiya, Allah ya hana, annabi ya hana butulci. In kuna faɗa da mijinki ki ce yana da kirki sai dai yana da matsala iya kaza, ki faɗi iya matsala, amma kai ki ce ke bai taɓa miki komai ba. Wannan abu yana wa maza ciwo. Da yawa mun je kurkuku mun ga wanda aka ɗaure shi saboda cefanen matansu. Ya ci bashi, ya wa matarsa cefane, ya ci bashi, ya mata kayan sallah, ya ci bashi, an zo an ɗaure shi. Kuma ta ce bai taɓa yin komai ba. To namiji baya son mutunci. Sannan namiji baya so a dinga bashi umarni. Yi, bari. Ita ko mace a duniya ba abin da take so irin ta ce maka yi, ka yi, ka ce bari, ta bari. Mijin hajiya, mijin ta ce. Ku kuma a duniya kun fi son namiji ku ce Alhaji, ya ce hajiya gani nan, zo gani nan, akwai bikin wance da za a yi, ina son ka ba da 20,000. An gama hajiya. Magani ya ce.
Sai an zo ana sallama, ana sallama, da ce hajiya ana sallama ko in fita? A tsaya tukunna. Yau ku ce ba zai zo ba. Ka san mace kuma in ta mallake ka sai ta zama kamar wata Allah. Akwai fa wanda saboda mulkin da matarsa take ji, babu sama in za ta roƙi abu sai dai ta roƙi mata, ita kuma ta roƙa mata shi. Ita ta same shi ta ce hajiya kayan abincinmu ya ƙare. Ta ce ah ya ƙare, to ba komai hajiya zai kawo. Sai ta kira shi, abincin hajiya fa ya ƙare. Ce to za a kai. Wai bai san abincin hajiya ya ƙare ba sai da matarsa ta zo ta gaya masa. Yace za ku ga wata uwar take tsinewa matan miji. Har wata ran sai kaga ana faɗa da uwa da mata. Uwa tana ganin ke ɗin nan musifa ce, ke ma kina ganin uwan musifa ce. Yanzu wata za ta yi aure sai ta tambaya, yana da uwa? Aka ce na ce, a yana da virus, yana da cancer, yana da virus. Sai an samu strong antivirus an yi deleting ɗin wannan uwar daga cikin al'amari, saboda uwa ita take kawo matsala. Na fi son mara uwa. Ta muku muna da uwa. Malam kana da uwa? Watan bayar ka ake wa kana da uwa? Yanzu dan Allah uwa laifi ce? Yace uwa ta zama laifi fi sabilillah. To ita ma wata uwa sai ta ɗauki gaba ta sa da ke. Tunda ke ma kin sa gaba da ita, zai ta sa gaba da ke. Kai da wuya ni a wanda na sani ka samu gida 100, ka samu 10 a cikin 100 wanda da matar da uwan ba sa faɗa. Amma ni na ga wata da ta burge ni, tana zuwa sai ta makale wa uwar, amma da ƙarshe kuma sai na ga ba burge ni ta ba, ashe wayo ta yi. Da ta je sai ta shiga uwar, ta karɓe uwar daga hannunsa. In ta zo ta wujijjiga shi, ta wujijjiga shi, da ya mata faɗa sai ta je gaban hajiya tana hawaye. Me ya faru? Hajiya shine ya taɓa ni, bari ya zo ya same ni. Kai wallahi zan tsine maka akan hajiya, kanka kuskura. Yace hajiya na tuba, na tuba, ta haƙuri. Sai ce Allah baki haƙuri. Saboda ta riƙe uwa kuma sai take amfani da uwar take masa azaba. Mun ga wannan ai ba daidai ba ne kuma ko? Kamata ya ki yi abin da wata ta yi, ita kuma sai na ga ita kuma ta ɗan yi daidai. Ita kuma wato sai ita take shirya shi, in sun bata da uwa ita take shirya su. Wallahi bai sani ba sai ta sai kayayyaki, ta sai kayan abinci, ta ce ta kai wa uwar, ta ce wane ne ya turo ni. Danginsa ga su fitinannu, yana da wasu mata zawarawa yayye guda biyu, sai su zo gidan kawai su tabarna da abinci, an magana ce gidan nan uwansu ne, ba ne sai hana ta shiru ta ƙyale su. Za a hana mu shigowa gidan nan uwanmu ne, arzikin nan uwanmu ne, ke yan uwanki suke zuwa, mu ba za mu zo ba. Sai ta shiru ta ce sannin kiyaya sannu, ko ba sa zuwa sai baya nan. Zo su taya mata fitsara, ta gaya masa a ce ta haɗa shi da ‘yan uwansa, ta yi shiru suna cutar da ita, ta ƙyale shi. Allah cikin ikonsa ko sai kowace alajin ya gano da kansa, ya zo musu fata-fata ya ce ya ba su wata guda kowace ta fidda miji, kuma kar su ƙara zuwa gidansa. Suka ce kin haɗa mu da ɗan uwan ce ni ba ai ba wanda ya haɗa ni da ku, ita ba taɓa gaya mu kuna mata wani abu ne dama. Ta ce Alhaji ba komai. Da yake da alhakinta sai Allah ya sa ya gani da idansa irin rashin mutuncin da suke wa wannan matan wannan su. Shi kuma ya ɗau mataki ya musu kace-kace kore su, ya ce kasu ƙara zuwa gidansa. Da kun ga akwai waɗannan in kika auro mutum mai dangi da yawa, musamman akwai zawarawa mata, su zo gidan ɗan uwansu su ta wulaƙanci a magana suke an kore su ko an hana su ci arziki. Arzikin ɗan uwan ma ake ci, dole mu abin mu ci. Ke ma kika ci da yan uwanki balle mu. Sai su je ma su fashewa da uwar kuka, hajiya mun shiga uku, mun daina zuwa gidan wane. Me ya faru? Matarsa ce ta hana mu abinci. Ba fa hana su aka yi ba, an ba su sun ci sun ƙoshi, amma su ce an hana su abinci. Sai hajiya ta ce ai wallahi ba wanda ya isa, ku je gidan ɗan uwanku ne. Hajiya ta yi fushi, ita kuma ba ta bincike ita hajiya. Alhaji zo, akwai wanda ya kira daga Abuja ya ce malam tun safe ban ci abinci ba.
Ce wallahi wata ƴar uwa ta ce ta je ta haɗa babata da matata, yanzu babata ce sai na saki matar. Ni ko matar nan mun yi shekaru, ga 'ya'ya, ga zaman lafiya, amma yanzu hajiya ta ce dole sai an sake ta. Nace inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai an sake ta, ya ce ta je sai an sake ta. Nace an taɓa yin wannan kes ɗin a Kano, shi ma da kyar na shawo kan uwar. Yace to abin da yasa na kira ka, tana yawan sauraron wa'azinka. Nace a to an zo gidan sauƙi, ba ni lambarta. Sai ne masa irin dabara wanda ne wancan na kanan. Sai na kira ta a waya, nace hajiya cewa, nace Daurawa ne. A'a, Daurawa mai wa'azi. Nace eh. Nace kira lafiya hajiya? Nace ɗanki ne bugo yana fatawa hajiya. Fatawa yake akan me? Ta yi zai saki matarsa, ya ake sakin aure? Saboda ya ce kin ce a sake ta, shi kuma yana so ya miki biyayya ya sake ta. Ni kuma nake dakata da kunna in ji me kai miki. Kin ga na kare shi. Ba za ta ce ya kawo ƙarar ta ba, kuma sannan ba za ta ce ya ƙi mata biyayya ba. Yanzu matsalar ni da ita ne, nake son ta yi min bayani me take so a yi. Wallahi malam, ai matan nan ce ba ta da kirki, kaji kaji kaji. Nace hajiya, yanzu ke yake tana aure zaki so a sako muke ita da 'ya'ya rabe da. Nace ita wannan da tace miki ana mata kaza ɗin nan, ki bincika. Nake ki yi haƙuri, ni yanzu na wakilce ta, na baki haƙuri, kuma insha Allah ba ta sake ba. Amma ita ma wannan ɗin ki gargaɗe ta. Ta ci albarkacin kamalan. Nace na gode. Ai wato da na buga masa waya nace ai na sha maka kan hajjaci ake malam, na ai zan hawo jirgi ma in zo Kano musamman gaishe ka. Nace a ta ganan ma ya isa. Kin ga shedaniya ko za ta kashe auren shekara da shekaru. Irin waɗannan suna nan. Suna nan. Saboda haka a kiyaye. To a ƙarshe dai abin da za mu ce, in kuna da ‘ya'ya maza ko mata, ku dinga yi musu adalci. Kada ku dinga ƙin ‘ya'yanku saboda ba su da ƙoƙari ko ba su da lafiya. Ɗazu wani bugo min waya ya ce yana da fatawa. Sun je za a yi aure, mu a Kano za a yi aure sai an yi test. Da aka yi test sai aka ga na genotype, sai aka ga shi AS ne, wacce zai aura ma AS ce. Domin idan an yi irin wannan test ɗin mukan ba da shawara idan ba a yi nisa ba a haƙura. Ba wai za a iya samun ɗayan uku a wajen genotype ɗinsa. Za a iya samun AA, ya ɗauko A daga uwa, ya ɗauko A daga uba. Kuma za a iya samun AS, ya ɗauko A daga uwa ko uba, ya ɗauko S daga ɗayan. Kuma za a iya samun SS, ya ɗauko S daga nan, ya ɗauko S daga nan. To wai sai suka je asibiti da ta samu ciki, sai likita ya ce ba za su iya gane wannan genotype ɗin yaron ba sai in ya kai sati 15. In ya kai sati 15 zuciyarsa ta fara bugawa, an busa masa rai kenan. To a lokacin za su iya sanin AS, AS ne ko AA ne ko SS ne. To su kuma abin da suke so shi da uwar, idan SS ne to a zubar da cikin, so da ba sa son SS. In kuma AS ne kariya to a bashi, in AA ne a bashi. To sai nace to yanzu kai kana ga akwai wani malami mai tsoron Allah da zai ce ka bari sai an busa wa ɗarai a ciki sannan a kashe shi dan ba shi da lafiya? Yanzu ke duk sai mu bi ƴaƴanmu SS mu kashe su saboda sun zo ba su da lafiya? Shikenan kuma Allah ba zai, tunda dai har ka san tana da AS kana da AS, kuka yadda soyayya ta ɗauki hankalinku kuka aure, ba dalilin kuma da Allah zai ba ku rabu ku ce za ku kashe. Nace in su likitocin za su iya gano cewa SS ne kafin a busa masa rai, to a nan ne wasu malaman suke ga za a iya dakatar da cikin. Amma in dai har ya fara motsi, rai ya shiga, nace ko a lokacin shari'a ma a musulunci idan aka yi faɗa wani yadda ke cikin mace mai ciki, ɗan ya faɗo a wannan lokacin, sai an ba da ushirin diyar babarsa. Idan ana biyan miliyan 100 na diyar uwa, to cikin nan sai an biya miliyan 10. Na ce kuma za ka yi kisan kai ka biya miliyan 10, shi kenan ka kashe shi ka biya miliyan 10. Yanzu kun ga abin da ake yi, wai ba a son jarabawa, ba a son yaro mara lafiya, ba a son mace Wasu ma sai su ce waya auna cikin a ga mace ce ko namiji, in mace ce kawai a zubar. Wasu kuma su ce a duba an yana da lafiya, in ba yi da lafiya a zubar. Wai saboda su ake nan duniya ta gaba, nan gaba an daina haihuwa mara lafiya, duk marasa lafiya ma kashe su za a yi kenan. Da tun da ba ku son jarabawa akan 'ya'ya, Allah zai jarabce ku da wata musifar kuma. Sai ka haifi namijin kuma ya zama ɗan fashi ko ɗan ko ya zo ya taulakanta ko ya zama mai shaye-shaye. So da tun da dai an gano ga yadda kuke, to kuma kun yadda za ku yi aure a haka, to dole kuma ku karɓi hukuncin Allah. In ya ba da SS a karɓa, in ya ba da AS a karɓa, in ya ba da AA a karɓa, in ko ba a so to ka a yi. Tun da likitoci sun ba ku shawara kan ku yi, amma kun ce soyayya ta yi nisa ba za a iya rabuwa ba, amma wai ga shawara a barin yi sati 15 aka gano SS ne a zubar da cikin kawai, a tashe shi daga aiki. Na ce to ni ba zan iya wannan fatawa ba. Je ku zubar da cikin ku da Allah, amma ni ba yadda za in ce wani ya zubar da ciki. In za ka yi fatawa kai sai ka fara nema wa kanka mafita kafin ka nema wa shi mai fatawa manufa. Kai ya za ka kare a gaban Allah? Haka kawai ake fatawa? Saboda haka mar'atu saliha idza sallatal mar'atu khamsaha, idan mace tana salloli biyar akan lokaci, wa sama shahraha, tana azumin watan Ramadana akan lokaci, wa hassanat farjaha, ta kiyaye gabanta, wa ata'at ba'alaha, ta bi mijinta, in ta cika wannan sifa guda huɗu, dakhalat min ayyi abwabil jannati sha'at. Haka muna fata Allah ya tabbata mana da alheri, Allah ya sa albarka. Wannan kan faɗa daidai Allah ya ba mu lada, inda muka yi kure ko tuntuɓa harshe Allah ya fi mana baki ɗaya. Wassalamu alaikum.
Amare ne da za musu addu'a da kuma nasiha ga su
To. To amare, za mu muku nasiha ga amare na a gabanmu. Muna fatan Allah ya sa ku shiga gidan miji da kafar dama. Allah ya muku albarka, Allah ya ba ku zaman lafiya, Allah ya sa ku zama waɗanda za a yi alfahari da ku. Kun ga musamman na taso tun daga birnin Kano domin na zo na halarci ɗaurin aurenku. To zan so a ce mazanku su yi alfahari da ku, ni ma da na halarci ɗaurin aurenku ne alfahari da ku, mahaifanku da suka haife ku su alfahari da ku, wato sannan ko mazan da suka aure ku su aure ku daga babban gida su ma suna alfahari da ku. Za ku zama masu haƙuri, ku zama masu kunya, ku zama masu ladabi, ku zama masu biyayya, ku dinga ku kula da karatun Qur'ani, ku kula da zikiri akan lokaci. Kada ku dinga bayyana sirrinku na mazanku a waje, ka ku kuskura sirrin mazanku ya fita waje. Ka ku kuskura idan kun shiga ɗakin mijinku ku goge layukanku gaba ɗaya, ku canza layi. Duk wanda ya san ku, ku yanke alaƙa da shi sai ƴan uwanku da danginku kaɗai. Ku kiyayi shawara da ƙawaye. Ku nisanci shiga Facebook da wasu da group group da ake shiga. Kada wani ya miki sallama kina wasa, wani ya miki sallama ki amsa. Matan aure da yawa suna da aure kuma suna da abokai a group. Sai ka ji tana cewa ina da followers, ina da fans. Ke mata aure mai aiki da wani fans? Fan a duniya mijinki. Ba ki da wani fan a duniya da wuce mijinki da ƴan uwanki da yanki. Amma ga mace wai tana da followers guda dubu kaza da fans. Kin tara shakiye kawai kina fans. Fan mata aure ki ba Allah da manzansa shine fan ɗinki. So da haka ina muku addu'a Allah ya zauna da ku lafiya. Wannan aure da za a yi muku gobe, za a ɗaura auren ku da safe. Muna fata Allah ya sa wannan aure ya zama albarka, ya zama alheri. Allah ya ba ku zaman lafiya da mazajenku. Allah ya ba ku albarka. Allah ya zaunar da ku lafiya. Allah ta'ala ya sa mazanku su riƙe ku da amana. Yadda na tara ku ne muku wa'azi ɗin nan, su ma mazan kafin na tafi sai an tattaro mun su, su ma na musu wa'azi don su kula da ku, su riƙe amanar da aka ɗauka aka ba su. Allah ya sa albarka, Allah ya sa alheri. To sai tambayoyi nan gaba ko? Yaushe? To Allah ya musu albarka, Allah ya zaunar da su lafiya, Allah ya sa mazan na ƙwarai ne. Tarbiyyar da kuka yi Allah ya ba ku lada. Su kuma Allah ya sa su fitar da mu kunya, su fitar da ku kunya, su zama nagari. Allah ya sa mazan masu amana ne. Allah ya sa su riƙe mana da su da kirki, ba duka, ba zagi, ba kora, ba fushi, ba wulakantarwa. Allah ya zaunar da su lafiya da mazan. Allah ya musu albarka. Duk wacce za ta aurar da 'ya'yanta, Allah ya sa 'ya'yan nata su zama sun samu maza na ƙwarai. Alaikum assalam. Rabbi la tazarni fardan wa anta khairul warithin. Allah kakka banni fardan zama bani da ɗa bani da jika, wa anta khairul warithin.
Allah kai ne mafi alherin masu gajewa. Yadda ba wato wannan ishara ce cewa Allah ni ma ka bani mai gado, ya risu ne wa ya risu min ali Yaqub waj'alhu rabbi radiya. To za a rubuta musu ne a takarda, ku miƙo takarda sai Allah rama ya rubuta muku.
Guda ɗaya ne ya su
Eh, ko guda ɗaya ne sai ya circulating. Ayar Qur'ani ce ai, ba wani asiri ne na musamman ba. Malam, shi da gaske ne wai idan mahaifi ya tsine wa ‘yarsa wai sai ya yi kwana 40 sannan tsinuwar za ta kama ta? Ai nan take ne. Ba ku ga Juraiju ba da babarsa ta yi masa baki, nan take Allah ya karɓa, ya shiga bala'i, kuma malami ne. So tsinuwa ba wai sai ta kwana 40 ba, yau in kika yi ta yau ma sai ta shiga, in ta dace da lokacin karɓar addu'a. Abin da muke so kakki tsinuwa ba wai lokacin da za a yi ba a karɓa ba, kuma in kin yi tsinuwa ki je ki janye, ki janye tsinuwar kuma ki sa masa albarka ko ki sa mata albarka. Ko kuma yara ku daina yin abin da yayanku za su yi fushi su dinga la'anta ku suna tsine muku. To tambayoyinku muke jira yanzu. Kuna da 'yan mata ko? To Allah ya ba su maza na gari, Allah ya musu albarka, Allah in ya kawo mazan na gari kuma ya sa zo masu ladabi da biyayya. To sai me? To in ba ku da abin nan tambayoyi sai ne muku addu'a baki ɗaya. Kowace ta ƙudire abin da yake damunta. Abu ɗaya ne ban yarda da shi ba, mallaka. Amma da mai son zaman lafiya, mai son ‘ya'ya, mai son lafiya, mai son arziki, mai son alheri, komai abin da kike so ki ƙudire a ranki, ni kuma zan gaya wa Allah i biya miki wannan abin. Amma banda mallaka.
Mallaka ma na gaskiya ne.
A'a, ko na gaskiya ne banda shi. Wa alaikumus salam. Tana ta yi shekaru ɗan nasa. Wake ta yi shekaru da yawa tana la'antar ɗanta. Yanzu sai ta shekaru da yawa tana samun albarka kenan. Ko? Innal hasanat yuzhibuna sayyi'at. Yanzu kullum ta yi sallah sai ta samu albarka. Kullum ta yi sallah ta ce Allah ka shirye shi, Allah tsini wanda ne masa ka janye da kansa. Shin menene hukuncin namiji? Wai me hukuncin namiji da yayi zina da mace mai al'ada? A to ko al'ada ko ba al'ada, zina da ai haramun ce. Ita mata aure ita ce ba a mutum ya ji wa matarsa tana al'ada ya aikata laifi. Amma ita zina ai ko ma ana al'ada ko ba al'ada, sai dan ana al'ada ta fi muni. Malam dan Allah ka menene? Ayi wa addu'a. Oke, ka yi musu addu'a. To ai ga su na amara muna ta musu addu'a. To sai me? Ku kawo tambayoyin naku. Kada sai na tafi ne ku ce Allah sarki wallahi na so ne wa malam wata tambaya. Kun san irin wannan damar ba kasafai take samuwa ba. Sai ai shekara da shekaru ba a kuma haɗuwa ba. To sai me? Kun dai da alama kun gamsu. Ko? Addu'o'i kawai kuke ta cewa ai muku. To Allah za mu yi addu'a mu yi salati ga annabi. Kafin mu shafa za mu ba Allah rama ya karanta mana wa ibadur rahmanil ladzina yamshuna alal ardi haunan, sai kuma mu yi addu'a. Ibadur Rahman.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما إنها ساءت مستقرا ومقاما. والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما. والذين لا يدعون مع الله إلها آخر.
ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون. ومن يفعل ذلك يلقى أثاما. يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا. إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات وكان الله غفورا رحيما. ومن تاب وعمل صالحا فإنه يتوب إلى الله متابا. والذين لا يشهدون الزور وإذا مروا باللغو مروا كراما. والذين إذا ذكروا بآيات ربهم لم يخروا عليها صما وعميانا. والذين يقولون ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين وجعلنا للمتقين إماما. أولئك يجزون الغرفة بما صبروا ويلقون فيها تحية وسلاما. خالدين فيها حسنت مستقرا ومقاما. قل ما يعبأ بكم ربي لولا دعاؤكم فقد كذبتم فسوف يكون لزاما.